Ga wani maganin da yana da tsada. Na farko, ganyen gwaiba guda 30. Ku riƙe fa. Yadda ake haddace Ƙur'ani da hadisi, haka ake haddace magani, saboda fatawa ce. Shi yasa likita ana son sa da hadda sosai, ya gane marar lafiya, ya gane matsaloli da zai dinga kawo su da ka. An fahimta? Ganyen gwaiba guda nawa? 30. Sai ganyen zogale cikin hannu 2. In mutum ƙarami ne, cikin hannu 3. Kamar ni, ba dogo ba, ba gajere ba ko? Biyu yayi. Ha? Amma ya fi na. Ciki 2. Sai 'ya'yan zogale cikin hannu. Sai citta ɗanya. Sai tafannuwa. Sai kurkum. A haɗa su duka a daka a turmi. Wallahi lazim, idan mutum ya sha wannan, duk wata matsalar da ake cewa sanyin mara da sanyin jiki da wata cuta da take ciki, suka ce hatta sarfan, ko da mutum ana zargin kansa ta mafitsaran namiji ko ta mahaifan mace, in ya sha na sati 3, da izinin Allah sai an nemi ciwon arasa. Amma matsalar shine, yaushe da ka sha maganin sati 1, kwana 2, kwana 3, ka ce za ka warke, alhalin cutar nan ta fi shekara a jikinka, bayyanar ta ne wata 2, wata 3. Mafi kankantar shan magani fa sati 3 ba. Mafi kankanta sati 3. Haka kawai idan ka je ka nemi shuwa an ka da kai, ka nemi kanuri an ka da kai, ba sai ka koma babur ba? Ba haka ba ne? Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ba Allah yace haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun ba? To duk abu ana so almu'min alqawi afdal. Mumini jarumi mai jajircewa, duk abin da za ka yi, ka yi shi da gaske. An fahimta? To saboda haka taƙaice, in ka haɗa wannan ka sa masa fiye wata, sai ya kai guda 8, lita 4 kenan. Amma a kiyaye kar a sa citta da tafarnuwan da yawa, saboda yana tada ulsa. To wannan fa mutum yana shan sa, da izinin Allah duk cutar da take jikin mutum sai an neme ta, ta fitsari take fita. Dan suka ce in kaga cuta ta daɗe a jikin mutum, hanya biyu ne, in kai guda.